Takaicen takaicewa sunansa Ahmad dan Muhammad Sabi Muhammad Sabi dan Muhammad Salis Muhammad Salis dan Abdullahi, wanda aka haifa a Dukawa kenan, a kuma ce Ƙofar Wambai, unguwanni ne makusanta. To an samu makarantu da dama na ilimi fannuwa daban-daban. A takaicen takaicewa dai ana kan ilimi tun daga sanda aka yi wayo, muna sa rai kuma har ranar da rai zai ɗauke. Wannan shine a taƙaice.
Ɗan takaitaccen tarihi. Fage na yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya aka tsinci kai?
Alhamdulillah, a koda yaushe a kullum ina ƙara jaddadawa shi yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanda muka taso ana tarbiyyantar mu cikin sallah da azumi da abin da ya shafi addini, haka shi ma yabo aka tarbiyyantar mu a ciki. Ba mu da wani lokaci za mu iya ƙayyadewa cewa shi ne lokacin da muka fara yabo. Kawai mun tashi mun gan mu a ciki, kamar yadda muka tashi muka kawai tafiya muke, abinci muke ci, mu sha ruwa da abin da ya danganci haka. Haka yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama haka muka tashi muka tarar da mu akai.
Ana yi.
Insha Allah.
Za ka kai lokacin da kai wayo zuwa yanzu, kamar za ka iya tuna lokacin da ka fara yabo? Ka taso a cikin shi. Za ka ji da dama daga cikin sha'irai suna cewa ai kawai tasowa ne gaji mahaifiyata tana yin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za ga a gidajen mu haka muke tasowa, ana niƙa ko ana daka, za ka ji ana yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai cewa a wancan lokacin da muka taso ba mu saba jin irin waƙoƙi haka na zamani ba, yabo ake na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya tuna lokacin da ka fara yin arba da fara yin naka yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Ni akan kaina? To, abu ne dai wanda shi ita da kasida, ko in ce yabo, musamman kasida dai in ce ma kasida, abu uku ne ke tabbatar da shi. Kuma duk abu uku nan ya same ni, na samu na bayyana a cikin shi. Shi yabo yana iya kasancewa so yana iya sa mutum ya yabo. Na farko kenan. Sannan ya zamana ko zama da masu yi yana sawa mutum ya iya yin yabo ko waƙa misali a taƙaice, inda ana abin ya ɓangaren shi iri. Sannan ko kuma ya zamana ka karanta ma'ana shi ilimin yaban.
Yaban, eh.
Zai iya sawa ka yaban ko zama da mai yaban ko kuma son wani abu, ko da baka iya yaban ba, soyayya takan harzika zuciya ta kaga mutum kawai ya kama yin baiti, ba mawaƙi ba ne ma, sai ka mutum yana sa abu sai ka ji ya kama yaban wannan abin da yake so. To alhamdulillah, wato alhamdulillah duka ukun.
Saboda
Na farko, almajiri ne ni, ina zama a gaban iyaye malamai da abin da ya danganci haka. Na biyu kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ma, mu'amalantuwa da masu yaban da kuma su kansu iyaye, mun tashi mun gansu a wannan, ya sa ta nan ma za mu samu cikamakin hakan. Da kuma shine asalin dukan wani abu, bayan haka ba wani abu, shine soyayya. San Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da ke jijjiga zuciyar mu da ruhin mu, ji kawai muna zuba masa baiti ta yanda za mu samu zuciyar mu ta yi daɗi, ta yi sanyi, don isarwa da ita zuciyar saƙon masoyin da take so a duk da ba ta ganin sa. Wannan yabon sai ya sa ta samu taushi kafin kuma zuciyar ta ƙara kumbura don neman saduwa da masoyi. To waɗannan ukun alhamdulillah duka an tashi a cikinsu. Don haka in ce maka ga wani lokaci da zan iya kaida magana ta farko ita dai zan kuma da maka ita, ba zan iya kaide maka ba gaskiya, illa kawai dai za ka yi tambaya ta to rubuta ko wani abu da ya danganta ka. To yanzu lokacin
Kafin mu je ga rubutawa, tun da ka riga ka taso a cikin masu yin yabon nan, batun ma rubuta waƙa bai taso ba, an taso ne tun daga zanin goyo za mu iya cewa har zuwa wannan lokacin ana saurara kuma ana jin daɗi har aka tsunduma cikin wannan fage na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wancan lokacin za ka iya tuna waƙa guda ɗaya wadda ka fara yi?
Gaskiya wannan tambayar ba na iya bada amsa. Allah ba na iya bada amsa.
Me yasa?
Ai kyau. Kamar da na gaya ma shi abin, waɗannan abubuwan su suke fusgas kuma waridi ne. Yana iya zuwa ka yi shi ne kamar da na so in sa maka layi sai ka kuma sauka.
Da kallon da ka ne? To da ni kallon.
Akwai kasida yanzu akalla ba ƙasar ba, idan kasida zan tattara wacce zan ce ina da yaƙinin na yi ta, to ba zan iya gaya ma adadin ta.
Rera mun guda ɗaya a yanzu daga cikin duka kasidun nan guda miliyan 1 wanda
A'a, ba su fi biyar ba a garban Allah. Ba su fi guda biyar.
To Yanzu rera mun guda ɗaya daga cikin, mai sauraro ya tabbatar da Shehu Ahmad Mai Tajul Izzi yake tare da shi.
Assalamu alaiki sayyida nana, salamu alaiki nana, e ƙwarai kin girma. Salamu alaiki nana arzikin wace mama. Salamu alaiki ya mama, ke kadai ce mama. Assalamu ala nasiba nusaiba. Kin ji ni koda Ban sake zana komai ba. Alhamdulillah.
Sunan wannan
Ita ake ce Zara Mama ko?
Me yasa kai ta?
To.
An ce sha'irai ba sa son na musu wannan tambayar.
Me yasa ga ita? To. Allahu samad. Dalilai da yawa.
Soyayya ɗaya.
To shi kenan a taƙaice.
A ba baka amsa ne ba, ai na guda ɗaya nake irin ɗora ka layi.
Shi kenan. Ka ma ba da amsa. Soyayya ce kawai. Ko a taƙaice ba sai an soyayya Soyayya ce, san Fatima ne, ta kuma san da annabi yake mata ne.
Ba sai an je an yi nisa ba.
Isa san da yake mata don in faranta masa sai na yabe ta.
Bari in shiga wani layi. Yaya kake ji a ranka idan an ce ma masoyin annabi?
Kai. Ba amsa akan ku. Ba amsa.
Yi zagaye a cikin ƙasidinka. Lokacin da ya cinye shi nake yi zagaye cikin ƙasidinka.
Ya ka yi daidai a kanka.
Ƙara rera mana guda ɗaya.
Kamar ka ba da ƙasida. Kamar ce annabi ne sitira, annabi ne kibla, shi na sani kuma ni shi ne zan yi wa bara. Allah mulkinka ya kai mulki ya sarki yau da jiya, kai ka sufanta jiki ka kadarta mai yayi tafiya, in ka so sai ya tsaya ko ka riƙe mai tafiyar, amma ikonka ya ba mu muke yi ba batun gajiya. Annabi ne sutura.
Mai sauraro na ma alƙawari bari in cika. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 09022528679 070582022277. Kafin mai sauraro shigo, Mahmud Gauna.